Na rantse maka da girman Allah, duk Kano ba za a samu wanda zai zagi Sanata Barau ba. Amma matsalar ita ce, idan ofa ce in ta samu, su dai ake bawa, idan aiki ne su ne, idan wani abu su ne. Dan me mu ba za mu faɗa ba? Dan me ba za mutane wa'anna su ba masoyin sanatan ba ne? Yau idan zaɓe zo guduwa suke, sai zaɓe ya zo su zo. Ka gaya min wani mutum, mu uwata za ta zaɓi Barau, ubana zai zaɓi Barau, ƙanan ubana zai zaɓi Barau, ƙannena zai zaɓi Barau, matata ta zaɓi Barau. Su ka gaya min idda 'ya'yansa za su iya zaɓarsa. Amma kullum buri suke sanata i faɗa da wani, i faɗa da wani, sanata ka hiriya da wani. Yanzu ti gwara ina nan zai.
An ga fa ka buɗe wani sabon shafi a gidan Barau, a gidan Sanata Barau. Wai me yake faruwa ne?
Ai mu akan faɗar gaskiya ne, kuma ƙaunar da muke wa distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, a yadda muka ɗauka ubanmu, jagoranmu, ya zama wajibi mu faɗi wannan gaskiyar. Abin da yake faruwa shine, a duk lokacin da muke kare Sanata Barau Jibrin Maliya, babu rane, babu rani, babu damuna, babu lungu, babu saƙo. Wane ne i fito ike yaba Dan Kuda Kabo, wanda ike ganin ya fi ni ɗaukar kuɗi ko ya fi ni samun kuɗi a gidan sanata, wanda ya fi ni ibar roman demokaradiyya yake yaba min? Sai dai shi da kansa iya ba mu. To a kowane lokaci muka ga baraka, ya zama wajibi mu gaya masa, mu ce ranka ya daɗe, wannan kuskure ne. Kuskuren shine duk wani mutum da yake bada gudunmawa 100% wanda yake goyon bayan da sun Sanato Barau Jibrin kuka yake yi.
Amma wace baraka ce za ta sa ka zo kana irin waɗannan Batutuwa wanda za a gani kamar kana dukan shi?
Ba haka bane. Wallahi tallahi ba duka bane. Tsaya ka jin gaya ma, ni gudunmawar da nake bayarwa wajen distinguished Senator Barau Jibrin Male ba duk kai ba. Kuma idan biliyan 1 kake ɗauka a gidan sanata, na baka, na fi ka baka gudunmawa, ko dan waye kai. Wallahi kila karkari kake kai posting kake, ni fuska ta nake nuna kuma nake posting. Kuma abin da zaka duba ka gani, abin da yake bani mamaki shine, ni yanzu kamata idan na fito na ce a gyara, a duba masoyi, a taimaki masoya, a yi wa masoya abin da ya dace, sai in zama maki. Yau duk wanda zaka ji ina zagina, wani ma na ga wasu shashashe an ban mota. Bautar da nake yi a ƙasan distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, dan an ban mota ita ce tana ɗaya daga cikin abin gori ni? To ai ni tsaya ka ji in gaya maka wani zance. A idda nake wa sanata bautar siyasa, nake masa abin siyasa, abin da na ɗaukar ubana ne. Amma abin mamaki shine, ina ida gizo take saƙa. Sanata Barau Jibrin Maliya bana so naga ina faɗa da mutanen constituency ɗinsa waɗanda suke haɗa fitinar ai faɗa da constituency ɗin. Ba sa zaɓar sa, ba sa da ƙuri'a yankin, ba su da komai, su 'yan a ci zaɓe ne a tare a gabansa. Amma ni abin da nake kira shine, yau Sanata Barau Jibrin Maliya a ce duk abin da ike construction ike taimaka ike yi, masoyansa na haƙiƙa ike yi wa, me za mu ce? Me za mu faɗi wani abu?
Amma ko tallata fa muradinsa na fitowa takarar gwamna, to kaga ko ai ya kamata ya fito ya aikace aikace a ko ina ko kuma ya ja kowa.
Ni yanzu Wallahi bana bakin ciki akan duk abin da sanata ake wa mutane, amma duk wani mutum da ike kare mutuncin Sanata Barau bana so na ga ya kuka. Yaji ana cewa an fitilar da. Yanzu akwai ƙungiyar NG7 sun sha zuwa gidana su yi magana da ni: "Dan Kuda ka ba, sanata ya watsi da mu, Dan Kuda ka ba, kai haƙuri." Ce nake sai haƙuri. Kai wallahi azimin, abin da nake kashewa a tsarin da sun Sanato Barau Jibrin Maliya, ni na rantse da Allah ya wuce tunanin waɗanda suke ɗauka. Kuma duk masu ɗaukan maƙudan kuɗin, babu wani mutum fa da yake iya kashe ma. In sanata aka tafo sanata a gaba, mu ne akan gaba. Mu muka fi kowa shan zagi, mu ne muka fi kowa shari'a da ka, mu ne muke yawo da rayuwarmu, mu muke wasa da rayuwarmu, mu ne muke kaza, mu waye mu?
Ina sauran duk shahada'un gida?
Sai dai su haɗa fitina, wasu daga cikin su samu kuɗi, shine burinsu. Wasu daga ciki za su haɗa fitina su je gurinsa su anshi kuɗi. Mu kuma mun fi ƙarfin wannan. Ni na fi ƙarfin in haɗa fitina domin sanata ya ban kuɗi. Abin da ni na ɗauka shine, in dai ba zan so sanata tsakani ga Allah ba, in dai sanata ba zan ce masa ranka ya daɗe, wannan kuskure bane, wannan ba daidai bane, a matsayina na ɗansa, a matsayina na mai kare shi, a matsayina na mai faɗa aikinsa, a matsayina na mutumin da na ɗauka 100% nake kare mutuncinsa, to babu amfanin soyayya tsakanina da shi. Amma ni abin da na sani, yau Sanata Barau Jibrin Maliya, faɗan da suke zigawa wasu daga ciki, sanata baya faɗa da su fa. Amma tsaya ka ji in gaya maka, wasu ne suke haɗa husumar, su haɗa fitinar saboda buƙatar su ta jin daɗi, kuma su ne maƙiyansa tun farko. To akan me mu Jamilu Dan
Amma ai kai ma an taɓa jiyo ka kana taya shi faɗa da wasu.
To nawa ne? Ai ni tsaya ka ji in gaya maka, ba da wannan ban yi faɗa akan sanata ba. Kuma duk girman ka, duk isa ka, har da malamai ne faɗa akan Sanata Barau akan haraji, har da malam, ba faɗa da wannan ban faɗa ba. Duk kowa ya kai a siyasar Kano ko a ina kake, idan ka taɓa sanata zan taɓa mutuncin ka, zan taɓa wane ne kai. To duk ba a duba wannan ba, saboda na ce sanata a duba. Na ce mu da muke masoya na haƙiƙa irina irina, mun fi mutum 100 wa'anda dukkaninsu suna da ƙorafi amma ba za su iya faɗa ba. Mu mun fito mun faɗa, za ga mutane, mutanen banza waɗanda su bai san yadda ake cin zaɓe ba, bai san yadda ake kare mutum ba, bai san yadda ake shiga rintsiyar siyasa ba, su ne suke ganin ba daidai nake ba. To in dai ni ba daidai nake yi ba, to ba za a samu wani mutum da ike wa sanata daidai ba.
Ana ganin kana ɗaya daga cikin waɗanda ake shiga a kulle ƙofa da kai a gidan Barau. Me yasa da ake shaka baka maganar a cikin gida ba, sai ka fito kan media?
Ka ji in gaya maka wani zance. Babu irin maganar da ban yi ni a taimaki mutane ba. Ni fata na a taimaki mutane. Ni fa ina son gaya maka jagora ne guda na media na gidan sanata domin kare mutuncinsa. Kullum faɗa nake da mutane do or die. Ka daina irin rigimar da muka yi da yan Kwankwasiya.
Ina su Karkasara suke?
Da rigimar da a magana nake magana, in dai magana ce ta media, ai wannan Karkasara rediyo ne, shi ma ina ƙoƙari iyasa, amma in dai magana ce ta a zo a tari rigima gadan gadan, ai faɗa gadan gadan, wallahi sai ka kira Dan Kuda Kabo. Kuma ko ba wani wanne ya isa ikalla ya ce ni maƙiyin Barau ne, kuma babu wani mutum da ya isa yi mun gori wai na samu kuɗi da Barau. Ni baka isa ba, domin tsaya ka ji in gaya maka, a bautar da ni Dan Kuda nake yi, ni na fi ƙarfin kai mun gorin mota, na fi ƙarfin kai mun gorin kuɗi, domin ina zuwa wasu jihohin in samu kuɗi in zuba sanata, kuma in kare mutuncin sanata. Kai in sai abu ma in ce sanata ne isai mun. Ina mutanen da suke ganin masoyansa ne? Ina mutanen da suka fi ni ɗaukar kuɗi? Ina mutanen da ba sa iya ba da 100,000 akan kare mutuncin sanata? Mu za a kalla a ce makiya ne? Na rantse da girman Ubangiji, idan Sanata Barau Jibrin Mali, a ubana, jagorana, shugabana, sanata na, idan duk abin da ike yi suna gode wa Allah, ina construction akan masoyansa, na rantse maka da girman Allah, duk Kano ba za a samu wanda zai zagi Sanata Barau ba. Amma matsalar ita ce, idan ofa ce in ta samu, su dai ake bawa, idan aiki ne su ne, idan wani abu su ne. Dan me mu ba za mu faɗa ba? Dan me ba za mutane wa'anna su ba masoyan sanatan ba ne? Yau idan zaɓe zo guduwa suke, sai zaɓe ya zo su zo. Ka gaya min wani mutum, mu uwata za ta zaɓi Barau, ubana zai zaɓi Barau, ƙanan ubana zai zaɓi Barau, ƙannena zai zaɓi Barau, matata ta zaɓi Barau. Su ka gaya min idda ƴaƴansa za su iya zaɓarsa. Amma kullum buri suke sanata i faɗa da wani, i faɗa da wani, sanata ka hirya da wani. Yanzu Tigwarza ina nan zai fito takarar sanata. Tigwarzan nan da ake nema a ce dole fito, suke haɗa fusuma a kansa. Tigwarzan nan fa tare ike da sanata, haka suke da sanata, amma sai da aka yi ƙoƙari wannan ice yaran Murtala su haɗa rigima, yaran sanata su haɗa rigima, yaran Tigwarza su haɗa rigima. Kuma ni nake faɗa na ce Murtala ku haɗa kai, Sanata Barau ku haɗa kai. Idan ina son faɗan Murtala da Sanata Barau, Allah ka iban abin da nake nema. In ina ƙaunar rigimar Barau da mutanen Kano ta Arewa da mutanen da suke zaɓa sanata, Allah ka iban abin da ke nema. Yadda nake ƙaunar Barau a siyasa, ba a taɓa wani mutum da nake ƙauna a siyasa ba. Amma takaici, abin takaici, wai a duk lokacin da ka zo kace a gyara, kace ga abin da ya kamata a yi, wai sai ka zama maki. Wai ni kamar Jamilu Dan
Ka fara karɓo wata kwangilan ne can daban.
Wallahi na rantse maka da girman Ubangiji, babu uban da ya isa ya hana ni san Barau, ba uban da ya isa ya ziga ni iban kuɗi akan in ki Barau. Ba ai mutum ba wallahi, ba a haife ka ba wallahi. Duk rigimar da aka yi, babu irin rigimar da ba a yi in sabuta layin Barau ba in bashi, amma ba zan iya ba, da mun ina tare da akwai amana ta iyaye tsakaninmu. Babu wani mutum da ya isa iban kuɗi in ki Barau, babu wani mutum da ya isa ya hana ni tallan Barau, babu wani mutum da ya isa ya ziga ni akan Barau, ba wanda isa ya ban kuɗi akan Barau. Dan ni ba a sayana ba, ina da ra'ayi. Amma abin da nake so a gyara, a taimaki waɗanda suka yi wahala, a taimaki mutane yara waɗanda suka yi ƙoƙari, a taimaki masu kare mutunci, a taimaki iri na waɗanda suka yi bauta babu dare ba rana, a rabu da makiya waɗanda ba sa ƙauna, ba sa ƙauna tsarinsa. Ni buri na kullun sanata i kai matsayin da ya fi kowa. Mutumin da ice ko mahaifinsa ne zai fito takarar gwamna ina layin sanata, ni ne nace duk idda za a yi mu siyasa, za ka ji in gaya maka, mu muna layin siyasa kuma za mu kare Sanata Barau siyasa, amma a gyara. Mu kullum burin mu a gyara, ba mutumin da ya isa in ji tsoronsa.
Na saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe shine, duk wani mutum da isa ne ina siyasa, ko ɗan wane ne, ka bari i faɗa da akan wani, i haɗa rigima ta haɗa da wani ɗan siyasa, ku yi faɗa kan wani, ka yi wane. Mu burin mu mutane ku gane cewa mu san Barau muke, ƙaunar Barau muke, bakin sa muke ba. Wallahi azimin ni ba wani mutum da ya isa ya ce ya fi ni san Barau, tunda ni babu dare ba rana aiki na kenan, sana'a ta ma na bata akan Barau. To dan me zan zama maki saboda kawai na ce a gyara, a taimaki na taimaka, na ce ni kaina nan bautar da nake yi a tsakanina ya kamata a shikenan.